Wato idan ka haɗe ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta jefa wa wa'annan timatiman da kuke gani guda huɗu, jimillar ƙwallon da ta jefa wa Inter Milan a wasan ƙarshe na kofin nahiyar zakarun Turai, Champions League, sannan da ƙwallon da ta jefa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wasan wato gurbi, sannan da ƙwallon da ta jefa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a zagayen quarter final, sannan da ƙwallayen da ta jefa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a zagayen semi final. Jimilla ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta zuba wa'annan timatiman ƙwallo ɗaya ɗaya guda 15, sannan ba tare da ta yi conceding ko da ƙwallo guda ɗaya ba. Wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne, wannan ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne. Shin wai wani irin format, wani irin style of play ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take bugawa ne? Domin ga wa'annan ƙungiyoyin, a ce ta fuskanci wannan ƙungiyoyin duk ta musu dukan sakwara ba tare da ta ita ta yi conceding ko ƙwallo ɗaya ba, ina hankali zai ɗauki wannan abin? Ku gaya min inda hankali zai ɗauki wannan abin. Shi yasa ne maganar cewa na daɗe ban ga team wanda ya ke kan form kuma form ɗin nashi ya zo da wani irin salo na ban mamaki irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba. Ƙungiyoyi da dama sun yi irin wannan form ɗin, amma idan ka tsaya ka iske, zaga wani lokacin suna sha da ƙyar, wani lokacin sai an ɗaukar ruwa rana, wani lokacin sai an yi kamar za a fitar da su kuma sai su dawo su yi wannan. Kamar Barcelona da muka ɗauka, Barcelona da last season sun yi ƙoƙari, amma fa sun ɗibi ƙwallaye su ma ana cin kawai, suna amfani da abin da ake kira wannan comeback, kuma suna amfani da wannan attack ɗin nasu, ko da ka ci su za su iya farkewa su ƙara ma. Kun ga kenan ana iya zira musu ƙwallo. Liverpool ana iya zira musu ƙwallo. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shekarun da ta ringa wannan comeback ɗin, ana zira musu ƙwallon fa da wani lokacin idan Man City suka kama su ma za ga sai dai su sa'a ko kuma irin ƙarfin ƙoƙari da kuma tasirin buga kofin nahiyar zakarun Turai ƙwace su. Amma ku duba PSG, ba wani team da yake iya zira musu ƙwallo a raga. Suna iya maka rashin mutunci sannan su tafi da clean sheet. Kun ga wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba, ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne ba. Shi yasa dole ne ko kai wane ne, dole ne gaban ka ya faɗi idan ka fuskanci cewar zaka haɗu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Domin maganar gaskiya, idan har baka kama da kyau ba, rashin mutunci ne zai biyo ba. Tafkakka za su yi sarransu kuma sannan ba tare da kai ka iya jefa musu ko da ƙwallo ɗaya ba. The only team da nake ɗan kokonto, nake ganin cewar idan sun haɗu da PSG a halin yanzu za a kai ruwa rana, shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a halin yanzu ban ga ta inda za su iya haɗuwa ba, sai dai wataƙila a kofin nahiyar zakarun Turai an fara kaka mai zuwa. Domin gaskiyar magana, ina so in gwada wani abu ne. Ya kamata a ce ko da wasan sada zumunta ne a haɗa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da kuma wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, domin akwai abubuwa da dama da nake so in fuskanta. A matsayin ka na fan ɗin Barcelona, shin kana da ganin cinta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ko kuna ganin cewar idan aka haɗu kuma za ku karɓa? Menene ra'ayin kuma? Haɗe a comment section.